Juwa na ba wasa ba, mai kwarjini ga duka al'umma.
Ya ‘yan uwa, salamu alaikum, mata, maza da babba da yaro.
In ka juwa na ba wasa ba.
Birni da karkara, ku yi himmar kallon tashar mu har sauraro.
In ka juwa na ba wasa ba.
Yau ga
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Mai kallo da sauraro, barkanka da sake dawowa dai cikin shirin namu na In Kaji Wane, In Kaji Wane ba banza ba, wadda muke tattauna da fitattun mutane waɗanda suka yi fice a ɓangarori daban-daban. Idan ba a manta ba, a kafin mu tafi hutun rabin lokaci a wancan shirin, muna nan dai cikin Europe, wato ƙasar ta Turai, inda Malam Ado Ahmad Gidan Dabino yake bayyana mana irin abubuwan al'ajabi da ya gani, wadda kuma na san daga ƙarshe za mu dawo mu tattauna a kansu, sai mu ga ta inda zai amfanar da al'umma, matasa maza da mata, wannan abubuwan al'ajabi da kuma abubuwan da suka faru ɗin. Malam Ado, barkanka da dawowa karo na uku kenan zan ce yanzu. Malam Ado, a Turai dai har yanzu ni saboda ni kaina ban gama ƙoshi da labaran masu ban al'ajabi da mamaki ba. Shin ko akwai wani abin da ya sake faruwa a cikin ɗaya daga cikin ƙasashen da ka je?
To, akwai abin da ya faru. Mun je Paris. Da farko daga nan Najeriya mun hau jirgi ne Lagos, daga Lagos sai muka sauka a Paris, daga Paris. To a nan abu na farko da ya fara ban mamaki, mun biyo layi ana buga stamp na shiga, za mu transit, za mu tafi Italy kuma za mu shiga. Amma dai da yake jirgin Air France ne, za mu sauka a Paris, daga nan a canja mana jirgi zuwa Italy. To da na zo wajen su immigration ɗin, sai suka ce wai ina traveling document ɗina? Sai na ce a, Na ce a ban da wannan, na ba da passport.
Passport kenan.
Akwai takardar invitation da waye da aka bani. Sai na ce a ya ga visa, ga visa ta, ga passport ɗina, kuma ku ce wai ai ba ɗan Najeriya ne kai. Na ce a to ɗan Najeriya yana buga kansa visa ne? To ni kaɗai aka yi wannan, shine ni ta mamaki. Sai da na buɗe jakata na ɗauko wasiƙar da aka aika min daga Paris. Dama wata ƙungiya ce ana ce mata OIF, Organisation International de la Francophonie. Ƙungiya ce take kula da ƙasashe masu magana da harshen Faransanci. Suka gayyace mu za mu je Italy, mu je Paris. Saboda haka na ba da, sannan aka buga min stamp. Ni ta mamaki, me sunan Najeriya ya ɓaci haka da har a filin jirgin Paris kowa ana buga masa stamp kawai.
Dalili. Da an ga passport an ga bizarsa.
Amma ni sai da na nuna kaza kaza kaza. To ban ce komai ba dai na wuce muka tafi Italy. To ba mun je Italy kuma mun dawo Paris. Muka zo muka kwana ɗaya a Paris. To a nan ne wani abun dariya. Sai na zo ina son, ni ba na son ci halal, a ba na son ci abinci wanda ba halal ba. Saboda haka ana rubuta halal da wanda ba halal.
Tunda su a ƙasashen Turai ana rubuta komai, ana rubuta halal.
So sai na ce ina son ci halal. Abokan tafiya ta su kuma su biyu sun fita daga hotel. Sai na shiga intanet. Muna da wani group na dandalin siyasa, sai na ye kuwa, na ce ye kuwa jama'a, gani a birnin Paris, da Allah a gan inda zan samu halal. Sai aka yi sa akwai wani ya san Paris kamar kai yanda ya san Kano. Sai ce gaya min a hotel ɗin da kake da layin da kake. Na ce hotel ina na nan kusa da Radio France International. Sunansa kaza kaza kaza. Ya ce to in ka fito ka yi hannunka na dama, za ka tadda kwana ta farko, kwana ta biyu, za ka ga guri kamar Beirut Road.
To. Da kyau.
Wala haka na yi.
Ai lallai masani ne, eh, da kyau.
Na fito ya gayan dama da hagu kawai sai na ga ga ƙwarori da Indiyawa. Sai na je zan sayo pizza. To ba na jin Faransanci, manual ɗin ba zan iya karanta ba. Na ɗauki manual na kalla amma ban san. To ingredient ɗin da aka haɗa pizza ɗin ba zan iya sanin meye meye.
Eh, kai ka fi so ka san abin da aka haɗa da shi.
Na kalla dai na ga wadda fuska ta ido na ya bani sha'awa.
Ya yadda.
Kawai sai na yi masa, saboda ba mu yi ma communication ne, sai na yi masa haka.
Wayyo Allah.
Kawai wannan a kawo.
A kawo, eh.
Shikenan aka kawo, na biya, eh, na biya kuɗin na waye shi ma a lokacin.
An zama kurma. Amma ya kai ka biya kuɗin ko dai zubarwa kai ka ce a ɗauka?
A ai tunda an ce euro kaza. Da an ce euro kaza, eh, akwai price an sa euro kaza.
Mhm, to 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 an rubuta, eh, gaskiya ne. Ai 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 ina ce ko zubo masa kai ka ce zaɓa.
A wana akwata ne muka yi haka. Na zubo na ce a ɗibi na ɗiba.
To.
Kenan aka bani receipt na taho.
Allah mai iko.
Na ci pizza nan cikin dare wajen ƙarfe 3 na ji ciki na yayi wani irin ƙugi haba, sai ban ɗaki sai zawo.
Wai.
Zawo. Na ce a Paris ba Flagyl za ka za.
To, babu tetracycline da ka saba.
Na yi shiru na kwana.
Mm.
Gari yana waye, na akwai wani abokinmu magawata dan Birgami, na ce masa, to kai fa akwai matsala, shi mutumin Nijar ne.
Mm.
Ce akwai matsala, kaji kaji abin da ya faru, gashi gashi. Ya za a yi a siyo mu magani?
Mm.
Na ba da kuɗi aka je aka siyo mu magani. To ina zuwa ina sha, sai zawo ya tsaya, sai kuma atini.
Allah.
To kuma atini ya fi ma tashin hankali.
Ana wata gaba. Eh, ya.
Sannan kuma ana jira na a Poland. Akwai fim ɗina da za a nuna a Sandar Kiwo.
Mm.
Kuma ɗaliban makaranta ne za a nuna da malamansu.
Mm.
To ba dama an tafiya. Sai na yi wa ita Dr. Isabella email. Na ce to ina da matsala, bana da lafiya saboda kaza, na ci abinci ya ɓatan ciki, kaza kaza kaza.
Mm. Haka.
Amma yanzu zan je DHL, ina zamanin ne da kwatar DHL ina Deutsche Meme, na aika musu da littattafai ne da wani mai gidana Bukar Usman ya ba da a kai da CD din.
Mhm. Eh.
Na aika musu, na ce in an yi kallon fim din a ɗauki hotuna, a ɗauki ra'ayoyin ɗalibai, kowa ya rubuto, za mu buga a jaridu da majalu.
To. Mm. Mm. To.
Na aika musu. To ita kuma ta yi tsokana, sai take cewa to me yasa ba za ka yi napkin ka tafi ba? Na ce a Allah, ni ba zan yi napkin ba, sai ka ce dole.
Ka sa pampas.
Eh, ce ai ba zai, tunda ka san ana yin na manya haka a can saboda dattijawa, ka san za ga ana ce sai in sa famfas in tafi, in ta zawo na ko atini na in tafi.
To. Eh. Wato da shi kenan son ka sa pampas kai ta burkutawa a ciki. Kai kai a ciki ba.
To wannan ma kaga wani abu ne wanda mutum zai je gari to ya kula da abin da zai ci.
Alhamdulillah. Mm.
Saboda in ka ci wani abin zai tada maka, zai rashin lafiya ko kuma wani abu ya faru ka rasa, in baka da wanda ka sani ma wanda zai nemo maka wannan abun na magani, kaga akwai matsala, ba dan ni muna tafiya da wani ba.
Mm.
To wannan ma shi ma kaga wani abu.
To yanzu a wannan gaba, Malam Ado, wace shawara za ka ba wa matafiya idan za su je, musamman idan mutum bai iya yaren wannan ƙasa da zai je ba?
To yanzu tunda an samu ci gaba a cikin wayoyinmu akwai Google Translator.
Mm. Mm. Na'am.
Idan ka je wajen sai da abu, in ka gan shi ɗauki da wani harshe ne, rubuta shi da harshen ka, fassara shi da Turanci, zai baka amsa.
Eh. Mm. Haka, haka. To.
Ko kai scanning ɗin sunan rubutun, akwai inda yake translator ɗin za ta fassara maka kaza ɗin.
Mm. Mm. Aha.
To wannan zai taimaka tunda ai ka gani a lokacin ban yi wannan tunanin ba.
Ko babu ma tukuna lokacin.
A akwai wayar, akwai 2010 ne shi ma.
To. Mm.
Eh, to kaga akwai, amma gaskiya ban yi tunanin hakan ba.
Haka.
Kawai na fita na yi kaza kaza kaza, ido na ya nuna abin ne. Saboda in ka yarda da idon naka yana gaya maka bai nuna ba, baka san ingredient ɗin ba.
Mm.
To in cikin ka baya son abu kaza, to zai iya baka rashin lafiya da sauransu.
Gaskiya ne wannan.
To wannan ita ce abin da ya kamata. Kuma ina kira ga mutane in za su bar ƙasar su dinga shiga irin tasu ta al'adarsu.
Mhm.
Ko laifi ka yi, ba za a yi saurin hukunta ka ba akan wanda yake an san baƙo ne.
Mm. An san kai baƙo ne haka.
Ka gane?
To, eh, kaga wata hikima ce wannan.
Yawwa, hikima ce ma.
Tabbas.
Yanzu idan baƙo ya je ya laifi, ai ba za a ce watakila da gangan ya ba ma, saboda musamman ba wanda ya je zama ba.
Mm. Gaskiya.
Yawwa, watakila bai sani ba ne. To an ga baƙunta watakila za a ba su excuse na wannan.
Mm.
Amma in kai sa irin kayan turawa ka saje da su, to dama cewa za a baturen ne kawai, dan gari ne da sauransu.
Eh, ɗan gari ne kai dama. Mm.
To ni na fahimci wannan kuma na ga amfanin wannan. Inda ba a yi wa mutane magana, an mun magana.
An maka gaskiya ne.
Inda ba a yi kaza girmama mutane, an girmama ka.
Gashi an yi saurin gano ka daga nesa har an baka gudunmawa.
Yauwa, sannan a Vatican, fadar Fafaroma John Paul, mun je mun shiga, muna nan wata daga Brazil ta zo.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Ce hello, please can I snap picture with you? Na ce why not?
Mhm.
Da mijinta, ta ba mijin kyamara muka ɗau hoto.
Haka. Mm.
Haka mutane wannan ya zo, wannan ya zo a Vatican fa, masu zuwa ibada saboda kayan.
Mm. Saboda kayan da ka.
Sai abokin tafiyar mu ana ce ma Wazira Ahmadu, wani dan Fulani ne, shine director na education na hukumar da muka je.
Mm. To.
Sai ce Malam Ado, to ko kuɗi za mu sa ne a dinga biya?
Ah.
Eh, euro 5 5. Da ce kawo ko tara kuɗi za mu yi.
Wato duk hoto ɗaya euro 5.
Eh, duk hoto euro 5.
Amma ya kake ga hakan da za su yarda?
A in ka mai da kanka kuɗi ba sai a baka kuɗin ba, amma kai da ba shi ka je ba, an ɗau nauyin ka ka tafi da sauransa, ai ba ka da buƙatar wannan.
Sai a baka. Ba shi ka je nema ba.
To haka a Paris airport din ma muna sauka, ita ma wata yar Philippines ta zo.
Eh.
Da Allah so nake mu ɗau hoto, saboda ita ina jin a talabijin kawai take ganin mai doguwar riga.
Mm. Mm. Allah.
In ma ta taɓa ganin.
Gaskiya ne in ma ta taɓa gani gaskiya ne.
In ma ta taɓa ganin, amma ba ta taɓa gani ba ta yiwu sai a nan muka ɗau hoto.
Mm.
To haka za ka gani in kai shigar ka ana mutunta ka kuma.
To Malam Ado, mu dawo gida mana Afirka.
To a Afirka abin da ya faru, mun tafi taron UNESCO, mun je Bamako, wato Mali, da ni da Professor Yusuf Adamu da Professor Garba Kawu.
A Afirka akwai abin da ya faru ne shi ma na ban mamaki. Mm. Mm. Mm.
Shi Kawu marubucin Fulfulde ne, Yusuf Adamu marubucin Hausa, ni kuma publisher.
Mm.
To an gayyace mu za mu buga littattafan Fulfulde da Hausa.
Na'am.
Sai na ɗauki marubuta biyu, wayannan professors biyu ne, kuma kamfani na an gayyace mu.
Mm. Haka. Mm. Haka.
To da muka je, abin da ya faru, da jirgin mu mu uku ne muka to, da za mu dawo jirgi ya zo saura gurin mutum biyu.
Mm. Mm.
Ya UNESCO ta biya jirgi wata wajen ɗaya, amma kun tashi kun zo jirgi a cike saboda tsabar 'yan Afirka ne ku.
Lalle.
An zo babu. Nace in a Turai ne ba za a yi ma haka ba.
Za a yi haka.
Dole sai an bar sai nan ko za a tafi babu.
An yi booking. Haka.
Wallahi sai mutum biyu. An zo an yi boarding pass an komai, aka ce a gurin mutum biyu. Kayya kayya, ƙarshe muka ga wani mutum shi ma irin an ɓata masa rai. Ba ma iya sadarwa tsakaninmu da mutanen saboda Faransanci. Amma ana yin Fulanci. Shi Garba Kawo yana jin Fulanci.
Yana ji.
Sai ya magana da wani mutum ɗaya. Masinja ne, ya ce me ya faru? Ya ce wallahi shi bai sani ba, ya dai an ce jirgi ya ce. To sai muka ga wani mutum a zaune, sai muka ce kun san abin da za yi? Wancan mutumin mai jikin nan babba haka da yake zaune, mu kalle shi. Ana magana da shi muna karanta fuskarsa, da haka muke labari.
Mm-mm.
Sai muka raba, ɗaya tsaya nan, ɗaya tsaya nan. In muka kalle shi aka yi Faransanci, in muka ga yayi haka sai mu ce to da akwai rahama a labarin fa.
Mm-mm.
Idan muka ga ɓata mu ce ba fa daɗi.
Wayyo Allah, ya Allah. Allah ɗaya gari banban.
Ka gane?
Mm.
Kawai haka wallahi haka wannan yana kallo su ta can, wannan yana ta kallo su, in yayi dariya sai mu ce to akwai rahama rahama. Idan ya ɓata sai mu ce ba daɗi.
Ta.
Ƙarshe dai dole muka tafi muka bar mutum ɗaya. Kuma cikin azumi.
Mm.
Muka bar Professor Garba Kawo tunda shi yana jin Fulanci, ya kwana a Bamako.
Mm-mm. Eh, lalle kuwa.
Can kuma muka sauka a Abidjan, muka tafi dubo kayanmu, ashe an sauke kayan a Bamako.
Mm. A'a, Mali.
A Mali.
Eh, ku kuma kuna Ivory Coast.
Gaba ɗayan kayan da namu da mu kuma muna Ivory Coast.
Mm.
Ka gane, ba mu san an ajiye su musamman muka tafi neman kayanmu.
Mm-mm.
Nan ma kuma za a sadar da mu da masu harkar kula da kaya, ba a jan harshen mu. Sai da muka ɗauko tafinta, sai da muka biya shi ma jaka wajen 5.
Mm-mm. Wai.
Mu gaya masa ya gaya musu, mu gaya masa, sannan muka shigar da ƙorafi da waye da sauran.
Auto ashe da ake cewa a Kano ba a aikin banza, ashe ba iya Kano ba ne.
A banza, to ga inda ba a aikin, a ba iya Kano ba ne.
Ina jin a Kano ne ai kyauta za a yi ma.
Wallahi mu gaya masa ya gaya musu, mu gaya masa ya gaya musu.
Eh, shi kenan sai da kuka biya.
Muka biya shi, aka gama rubuta complaint ɗin mu, mun bar kaya, an bar kayan mu a can.
Mm.
Mu ba mu san an bar wa ɗan uwan mu ba.
To.
To ashe can kuma ana ta kiran sunan mu a jirgi.
Mm-mm.
Za a rufe jirgi.
Mm.
Sai da muka taho da gudu muka zo muka hau layi, sai wata muna zuwa dab kan kanta ta ce ku fa ake ta kira jirgi, ku ke jira.
Ku kana nan layi, ashe ku ma wuce layi.
Muka hau kayya kayya. Wallahi muna zuwa an rufe jirgi.
Ah, an rufe ma ku.
An rufe. La ila. A rufe jirgi. To yanzu ba tafiya. Shi yana Bamako, mu muna Abidjan.
Kai, babbar magana.
An ce to yanzu ya za a yi? Sai muka tafi jirgin kamfanin da jirgin ya sauke mu, ana ce ma Airabuwa. Suka ce ai mun sauke ku lafiya, ba mu damuwa.
Mm. Mm.
Muka tafi Bellevue da zai zo Najeriya, suka ce mu kuma kun ban mana kujera uku ta tafi Najeriya babu fasinja. Don haka gobe ba ku da tabbaci sai in ba fasinja.
Kuma sai kun biya ma wani kuɗi wataƙila na charges.
Muka yi shiru muka ce to akwai fa rigima.
Lalle kuwa.
Muka nemi tasi ta shiga da mu gari saboda za mu je mu sha ruwa.
Mm. Haka.
Muka tafi. Shi kuma kafin mu bar gurin mun tambaya nawa ne kuɗin tasi daga waje kaza zuwa waje kaza, aka gaya mana.
Mm.
Shi kuma muna shiga kawai sai danna mita.
Mm.
Mita ita kuma tana counting ne wani abu daban kana kuɗi duk danna ɗaya kaza tsawon tafiya tsayan kaza.
Tsawon tafiya. Mm.
Saboda haka muka yi shiru muka ƙyale shi. Ta yi ma sha tale tale bi da mu zagaye da mu irin daidai kan tawayan nan.
Ya Allah.
Allah ya muka rabu da shi sai da ya sauka, muna sauka kawai muka ɗauko abin da aka gaya mana iya faɗin nan sai muka bashi.
Mm. Ah.
Ya kama Faransanci muka ce ba ma ji.
Aw.
Kawai muka yi tafiyar mu.
Kenan ba ta tsiya ba, ya ƙona masa gaban za idan har wannan shatale-tale ya yi.
Muka dawo muka kwana a muka biya hotel muka to muka ce to za mu tafi neman abinci.
Mm.
Muka biyo layi, duk wanda muka yi magana da Hausa baya ji. Ga su da dogayen riguna, wasu ma har da hula. Na ce da Yusuf wai kai dala dala yanzu duk mutanen nan ba sa jin abin da muke cewa.
Mm.
Kawai sai ya dariya ya ce wannan wata chapter ce a littafin da za mu rubuta.
Shi al'ada ce. Lalle ko
Saboda ni duk ganin su nake irin mu, amma ba mai jin abin da muke faɗi.
Eh, shiga iri ɗaya ga hula ga dogon riga.
Iri ɗaya, amma ba sa jin mu.
Allah mai
Muka taho muka taho muka taho, da kyar muka samu wani mutumin Nijar yana sai da kaza.
lalle.
Muna jin yayi mana Hausan da muka ce to alhamdulillah kamar an samu aljanna.
Mm-mm.
Muka yi magana da shi muka sai kaza muka yi a Cote d'Ivoire Ivory Coast.
Nan nan Cote d'Ivoire. Mm.
Wallahi muka yi magana da shi muka gama, sannan muka ce muna neman caja. Ya kwatanta mana inda za mu je a sai caja.
Oh. A sai caja ta waya.
To na san sharje ake cewa, ina zuwa na ce sharje ko sharje ni dai na faɗa da yanda za a gane.
Sharja. Eh dai.
Aka ɗauko mu.
Eh.
Aka faɗi kuɗin da yake akwai canji a wajena ne haka.
A koya.
Na ce a ɗiba.
A ɗebi abin da inna lillahi wa inna Allah. Wannan ba shi ne ake cewa Allah ɗaya gari banban.
Saboda haka to kashi gari kuma da za mu tafi muka ce to mutanen na masu jirgin nan tunda suka ce mana wallahi yau in ma da fasinja ba za a samu matsala, mu shawo kansu ta Najeriya.
Mm. Mm. Mhm.
Tunda bil biyu na Najeriya.
Eh, na Najeriya.
To a lokacin Right Honorable Masari, Aminu Bello Masari yana shugaban majalisa.
A speaker.
Sai muka kira shi, muka yi magana, muka ce, ranka ya ga mun zo taron UNESCO, an samu matsala kaza kaza kaza, gashi jirgi ya mu, kuma yanzu masu Bellevue sun ce kaza kaza kaza. Ce to ba damuwa. Aka yi magana da ambassador daga embassy, aka kira mu, aka ce to abinda za a yi, jirgin ku nawa zai tashi? Aka ce ƙarfe 7 na dare. Aka ce to ga nan ba nan mun kira ku da ita, idan 7 ta yi ba ku tashi ba, za mu turo daga embassy, za a ba ku masauki zuwa kashi gari. Ka gane yadda muka yi? To shikenan, amma dai daga embassy sai suka ce sun ba da tabbacin za a sama mana guri a Bellevue.
Dole za su yi magana da su.
Yawa, za sun yi magana da su. Wallahi kafin mu je, muna zuwa muka mika aka karɓa. Kafin na ba ma kuma ya zo, an yi masa boarding pass an gama, saboda muna da e-ticket ɗinsa.
Eh, da
To wannan taimakon da Masari ya mana shine Allah ya taimake mu aka samu muka samu sauƙin wannan.
Sauƙi dai kuka dawo gida.
Eh, kuma har yau na so a ce Allah ya haɗa ni da Masarin gaya masa wannan abin da ya mana.
Allah.
Dan ban taɓa a lokacin ban taɓa ganin sa.
Taɓa ganin sa ba.
Kawai waya muka yi da ni da Yusuf Adamu da shi muka yi magana, kuma ni ne da waya ta aka yi magana. To Allah bai taɓa bani dama ni da shi in gaya ma wannan abin da ya ba, saboda baka san mutum ba ya tafi wata ƙasa ka taimake shi, ai wani abu ne. Ji za ka gama an saka ka aljanna.
Gaskiya ne wannan.
To kaga irin wannan duk tafiya ce ilimi.
Tafiya mabuɗin Ilimi haka. To, Malam Ado, yawa dai gashi wannan lokacin ma dan lokacin ne da muka ɗebo ma daidai, na ji shi ma sai mun ɗan tafi hutun rabin lokacin. Alabashi kuma in mun dawo wataƙila sai mu shiga inda wataƙila matasa suke so su ji.
Sai mu dawo.
To mai kallo, dole mu gintsa shirin a daidai wannan lokaci, sai dai kuma a jira mu domin ci gaba da shirin, domin mu ji dai yadda ta kaya da shi babban jarumin wadda muka shigar da shi cikin wannan shiri na In Kajiwa Ne.
Insha Allah.
Kuma na san tabbas mai kallo idan ya ga wannan shiri zai tabbatar da mun yi gaskiya, ba banza muka ɗauko Malam Ado Ahmad Gidan Dabino ba. Bisala.